Baba, ni ɗanka ne, kwanta da hankali. To ya aka yi kake jirki a tare da su ne? Oh, kenan mutumin da ne magana da shi a waya mahaifinka ne ko? Babanmu dai. To ni fa? Baba, kai ma fa babana ne, ka ɗan dakata. To yanzu ya ne za mu yi? Ba mu za mu yi ba, ni kaɗai zan yi. Kafin yanzu sun yi amfani da kai ne a madadina. Yanzu zan maye gurbinka, na yi abin da ya kamata in ceto babanmu. Idan baka sake bacewa, guna za sake zuwa, kuma kaga dukan mu za mu shiga matsala. Daga yanzu kuma menene kamata yayi mu yi tare, mu yi amfani da kama da juna da muke yi, mu ci mu burin mu. Ko ya kace baba? Ka kwanta da hankalinka, wannan shine yayi. Zo mu tafi ko?
Me kike cewa?
Kwarai anti. Ɗaya ɗan nashi shi ma yana raye. Kuma nan ba da daɗewa ba za su kawo miki kawo har gida. Gidan da ya watse zai sake dawowa.
Kin bani labari mai kyau. Me zan iya baki ɗan nan?
Kin riga kin bani ɗanki. Me zai wuce girma wannan a guri na?
నా కళ్ళల్లో నా చూపులు నీతోనే, నా కాళ్ళల్లో నా పరుగులు నీతోనే, నా పెదవుల్లో నా ముద్దులు నీతోనే, నా గుండెల్లో నా ధక్ ధక్ నీతోనే.
నా ఊహలు అన్నీ నీతోనే, నా ఊసులు అన్నీ నీతోనే, నా రేయి పగలు హాయి దిగలు అన్నీ నీతోనే.
నీతోనే,
నీతోనే.
నా కళ్ళల్లో నా చూపులు నీతోనే, నా కాళ్ళల్లో నా పరుగులు నీతోనే.
ఇష్టం అన్నది ఉందంటే కష్టం అన్నది ఎంతున్నా కలిపేస్తుంది ఎప్పుడు నీతోనే, నీతోనే.
ఓ తీరం అన్నది ఉందంటే దూరం అన్నది ఎంతున్నా చేరుస్తుంది నన్నే నీతోనే, నీతోనే.
నా కోరికలన్నీ నీతోనే, నా తీరికలన్నీ నీతోనే, నా ఆట పాట బేట పాట అన్నీ నీతోనే. నీతోనే,
నీతోనే. హే, అందం అన్నది ఎంతున్నా నువ్వు కాదంటే అది సున్నా. అందం చందం అంతా నీతోనే, నీతోనే.
గాయం అన్నది కాకుంటే ప్రాయం ఉన్నా లేనట్టే, సాయంకాలం సాయం నీతోనే, నీతోనే.
నా వేడుకలన్నీ నీతోనే, నా కోరికలన్నీ నీతోనే, నాతో నేను లేనే లేను, అన్నీ నీతోనే. నీతోనే.
నీతోనే.
Jama'a, makamin sunkuru da ake amfani da shi ta hanyar tauraron ɗan adam an kammala shi. Kun san ƙasar da na ɗauka da kuma kuɗaɗen da na kashe wurin samuwar wannan makami. Wasu abubuwan ma dai ba sai an tona ba. Za ku iya fara tayawa.
Nawa kake tsammani?
Bayyana farashi. Za ka iya kashe kowa a ko'ina yake a faɗin duniyar nan kana zaune daga ɗakin ka gaban na'ura. Juyin juya halin ilimi ne wannan. Ina neman $30,000.
Baba, mun yarda da komai, amma a bisa sharaɗi ɗaya.
Me shi?
Abin da muke buƙata shine lalle wanda ya kera wannan makami a gabayansa. Domin daga wannan ba masu ya sake kera wani.
Shikenan, an gama. Bayan awa 48 da makami da makerin makami za su hallara a gabanku.
Gaskiya bai dace ba a kashe Mejo.
Kada ka faɗa da ƙarfi, zai iya kashe ka.
Hello? Ya kai?
Kai, da Rashfa ya samu ya kubuce. Na tabbatar gurin baba zai je. Wayo, ka ce za mu shiga hadari kenan. Kaga, ka bi tsarin da zan baka. Ina jin ka. Eh. Ta. Mai gida baba.
Na roƙe ka, na roƙe ka.
Duk wani abin da ya faru da ni, mahaifinka zai mutu.
Karɓo nan bindigar. Kawai ma gwara ka harbe ni. Domin na tabbatar da cewa nan da wasu kwanaki kana sanin gaskiya ma za ka kashe ni. Saboda haka tun yanzu ma ka kashe ni.
Me gaskiya?
Wannan gaskiyar ita ce, ni san ba Narasimha dan gidan Mejo ba ne. Kwarai kuwa, kawai ni mai kama da shi ne Narasimha Chari, kuma ni daga inda nake, mu yan kabilar Brahmin ne. Meta da Basha suka bani kuɗi akan na gwada cewa ni shine. Wannan batu shine batun gaskiya.
Meta!
Saboda a lokacin ka shiga damuwar ka da Menjo ya tsaye da aikinsa.
Shi ne na bada shawarar a ɗauko shi.
Duk da cewar ɗan basaje ne, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ni kuma daga baya ne na fahimci cewar na ba da goyon baya ana ta yaudarar kamilin mutum.
Kamilin mutum waye shi?
Kai mana yin labai.
Oh.
Kada ka taɓa cutar mutumin kirki. Wannan magana kakata tana yawan gaya min.
Shi ma wannan ni ne.
Ƙwarai kuwa, shi yasa na gaya maka gaskiya. Ka gafarce ni ko ka hukunta ni sai yadda ka ce.
Akwai wani wanda ya san wannan kuma? Jarin iya mu ne, yanzu kuma sai kai fakat yawa. Gaga.
Kuma ya zai kasance?
Kafin yanzu kana aikin kwaikwayo ne bisa umarninsu. Daga yanzu kuma ni za ka yi wa, ka gane? Daga yanzu haɗi zuwa lokacin da aikina zai kammala. Dole Mejo ya gamsu bisa cewa kai ɗansa ne.
Me yasa? Bayan mun biya shi, ya mana me kake so sai mu washe horo.
Kamar ya kamar nan.
Ah, yalla To na tafi.
Zan kashe ka ba.
Mai gida baba, duk wani aiki naka a shirye nake in maka.
Na gode. Ni ma zan yi tamkar ban gane cewa ba kai ne asalin mutumin ba. Wannan ya zama sirri tsakaninmu, kada kuma kowa ya sani.
Baba! Baba! Baba!
Kai, me fara haka? Ya kai karo na ta haka.
Shi ya ji min, sace ni ya je gana ma azaba.
Eh, me yasa ɗaya mutumin ya sace ka?
Ɗaya mutumi, wannan ne.
Eh, me yasa shi wannan ɗin ya sace ka?
Don ya san da aka ajiye Mejo, shi ne kama ni.
Me kace wancan ɗin?
Wancan kuma shi ne gashi nan.
Eh, ƙwarai shi. Me kace?
Gashi ka tambaye shi.
Ta ya za a iya tuna cutar manto gare shi?
Na manta komi.
Ka gani? Ya riga ya manta komi.
Kaga ba wani abin da ya manta. Wasan kwaikwayo kawai yake wa mutane.
Kai, wai me? Gaya min. Me ka gaya masa?
Na ba shi duk wasu bayanai akan inda tsibirin yake.
Me yasa ka gaya masa?
Me yasa na gaya masa? Saboda nema ya kashe ni. Shi ne na faɗa. Dan ya san gurin me zai iya yi, ba zai iya cewa Mejo ba. Har sai ya san lambobin da ake daddannawa kafin a buɗe ƙofa. Kuma na gaya masa ne ba tare da fargaba ba saboda yana na'urarka.
Kuma ko da ma ya je can, mutanen mu sheke shi za su yi.
Wai mutumin da gashi nan, ta za ya ce kuma yana can?
Cewa fa idan ya je can, kai kana so ka dinga jan magana, abu ɗaya za ka yi, share mu ka kwanta kawai.
To shi kuma wannan fa, ya gana mu azaba fa. Kalle ni ba.
Kai kaga, ka ce masa sannu.
Kai haba dai. Da azaba da rashaɗin nan wata ya sannu za a ce mun.
To shi kenan zan gaya ma babban sannu. Sannu.
Kai,
Yawa yayi haka. Kalifin da ya gaya maka sannun ma abin sha'awa. To yanzu shi kenan je ka kawai.
Yalla bai.
Ya.
Na zo gaya ma gaskiya ne.
Me gaskiyar?
Narasimha ne gana ma azaba, Shari kuma ya ce maka sannu.
Kai! Me?
Kwarai labai, su biyu ne.
Ni ma kaina na yi zargin haka. Harshen su ba iri ɗaya ba ne, sun bambanta.
Ba ma harshe kaɗai ba, su ɗin daban ne.
Me yasa tun da wuri baka gaya min wannan ba?
Mama ta ce ta ce kan na faɗa.
Mamarka kuma?
Labari ne na kurwa. Ya tafi yawon miƙe kafa ne. Kenan mi sauri mu gaya baba kafin ya dawo.
Haka.
Waje.
Baba. Yanzu kan na fahimci komi.
Me ka fahimta ɗin?
Wato, mutane biyu ne.
Ya kai ka sani?
Shi ya gaya min. Mutumin da ya sace ni da kuma na nan ba ɗaya ba ne. Gaya masa mana.
Kwarai yalla bai, su biyu ne dama.
Zan sheke ka.
Na faru yalla bai.
Mutum biyu, mutum ɗaya ne kuma yana gidan nan.
Akwai ɗayan wanda baya gidan nan.
Kamar ta kenan?
Yana nan yalla bai. Ta ma abin da na zo gaya maka kenan.
Kenan su biyu ne kamar su ɗaya.
Eh yalla bai, ashe ka gane.
To mahaifinsu ɗaya ne?
A yalla bai.
Ta Mahaifiya fa?
A'a, sai dai yarensu ɗaya.
Kai, zan kwakule ma ido. Iyayensu daban, ta za su zama iri ɗaya? Saboda haka wannan maganar banza ce, ban yadda ba.
Gaskiya ne.
Ba zan yadda ba. Kai ma baka yadda ba. Duk wata magana da bata da hujja kada ka yadda da ita.
Hujja kake so? Kai alƙali ne? Kai fa uban daba ne kawai.
To ko ubannin daba ma suna buƙatar hujja. Ku gwada min sai yadda.
Hujjoji suna nufin muje.
Yawa shigo. Kenan ka shigo cikin sauƙi, baka samu wata matsala ba? Kowa yana ganin cewa kai ne ai. Ta zan samu matsala? To shikenan. Kana ji? Wato baba, nan da awa 1 za ka kawo mishi kuɗi. Sannan zai buɗe na'urarsa. Yayin da ya buɗe kenan za mu ɗauke hankalinsa. Sai mu kwashi abin da muke so. To ta kenan yanzu? Ina budurwarka? Tana Kolkata mana. Ni ma tawa tana nan. To su me amfaninsa a ciki? Zan gaya ma.
Ina jin ka Feji Shastri.
Ina da muhimmin labari a gare ka. In gaya maka ta waya ko kuma sai mun haɗu?
In ka zo kai ma za ka iya makalewa, gaya min ta waya kawai.
Su waɗannan fatagwaye ne. Wata tsohuwa ce ta sauya sa asibiti. A bakunan 'yan sa ido na cikin anguwa na samu labari.
Yawwa. Wannan hujja ta isa ta kawo ƙarshen su. Na gode. Mai gida da Raj.
Mai gida baba.
Me kuma yanzu?
Da Raj da malami na sai yaɗa jita-jita suke. Wai cewar ni ba mutum ɗaya ba ne, wai lalle mu biyu ne. Idan ba aka yi sake wannan labari ya je kunnen Mejo, zaka iya rasa komi ba. Kaga an samu matsala kenan.
Haka ne. Wani nauyi nake ji a kirjina. Idan na kashe su su biyu, ina ga mutane za su yi min mummunan fahimta.
To in dai kana so ka dakatar da su, to kawai ka gwada cewar kai da mu biyun ne.
A ina ina. Ya zan yi idan ya ce a kai mishi na gaskiya?
Ba lallai sai ka kai shi ba. Kawai ka gaya masa cewar mu tagwaye ne. Ka gaya masa lokacin bayan an haife mu kenan kaka ta zo ta raba mu. Kaga haka kenan duka mu 'ya'yansa ne. Amma kai tunani.
Wannan labari yayi. Kaga haka kenan da kai da shi duk ɗaya ne.
Mai gida baba. Mai gida. Oho, shi ba shi yana nan kenan. Ya yi kyau. Mai gida baba, da na ce maka cewa su biyu ne baka yadda ba. Amma tabbas.
Su biyu ne. Kwarai kuwa.
Kenan kai ma ka san haka?
Kuma barin ƙara maka da wani batu ma. Su tagwaye ne ma. Kaka ce ta raba su a asibiti bayan aihuwarsu.
Ya suna asibitin?
Ina ruwana da wani asibitin. Saboda haka, uba ɗaya kuma uwa ɗaya suke. Duka yayan Mejo ne. Kun ga kenan duk ɗaya ne.
Batuto.
Maje, maje kawai. Na ce ba? Ina da tantama. Anya baban nan shi din ne kuwa da gaske?
Bari kada ka kunna wutar da ba za ka iya kashe ta ba. Zo mu tafi.
Maje.
Rabin kuɗi ya riga ya shigo asusuna.
Na ji daɗi, kyakkyawan lokacin ka ya soma kenan.
Eh, wata sabuwar fitina ce kuma ta shigo.
Ni fa gurin Nancy na zo. A kira min Nancy. Na fa gaya maka gurin wanda na zo.
Kai, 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 me haka ne?
Yawwa Nancy, ashe ga ka.
Waye ce kuma?
So kake ka ce ka manta ni? Nando ce fa. Ko sun maka asiri ne?
Wace maganar banza ce wannan? Musa ma ma taɓa shan giya ma balle.
Yanzu nan za a kama shi.
Haba.
Tunda ka kasa yin komai, ka yi kallo.
Ke, waye ke?
Ina ruwanka? Kai waye?
Ha?
Ha?
Nancy, me kake yi a nan gurin? Ɗauke mishi hannu.
Chandu.
In na ga dama in sa hannu ko ƙasa a jikin saurayina, kewa ce zaki hana ni? Saurayinki? To ni kuma mijina ne shi. Zan kashe ki. Kewa ce zaki kira saurayina mijinki? Eh, in kika cika ni da baki, sai na cire miki haƙora. Rufan baki, ke ne ki rufe. Ki shiru. Ba za a yi din ba. Ke?
Shiru. Kada ku kawo mana tashi hankali a nan. Kada ku yi faɗa bisa rashin sanin gaskiya.
Me gaskiya?
Kai, zo nan.
Ni ɗin ya labai?
Eh, zo nan, zo. Tawo.
Gani ya labai.
Kullum ne cikin bani labari kake yi, yau dai ka ba su.
Ba zan iya kallon cikin idonta ne magana ba labai.
Eh?
Saboda ina son ta.
Eh?
Ƙwarai labai. Maka labarin ne?
Yanzu yanzu nan sai kashe ka. Ba na buƙatar labarin soyayyarka. Labarin tagwaye za ka ba su. Gaya musu.
Chandu, gaskiyar abin da ya faru shi ne. Abin da ya faru kenan. Saboda haka idan muka same shi za mu turo su duka biyu. Ku je yanzu.
Ku dakata, ku dakata. Da kyau, da kyau sosai sosai. Ai duk kuma wanda ya ji labarin nan ba zai fita daga gidan nan ba.
Haba dai, wanda suka san labarin sai dai su zauna a nan kawai.
Kwarai kuwa. Akwai shakali yau da daddare. Kowa ya more.
Baby, oh you're so sexy, baby. You're one in the galaxy, baby. Now heart on the mixie. Ah, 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 ah. Baby, నిన్ను తాకితేనే Pepsi, baby. గులాబీ లాంటి లిప్సీ, baby. మల్లె తీగ లాంటి హిప్సీ.
A gurin sauran mutane shi ɗaya ne, amma ni a gurina shi biyu ne.
Let's go! Everybody! Uh-huh. Assalam alaikum, assalam alaikum, assalam నిన్ను చూసి heart beat.
Hey, assalam alaikum, assalam alaikum, అసలే టైగరు దూకుతుంటే.
Baby, oh you're so sexy, baby. You're running the galaxy, baby. నా heart on the mixie.
Baby, are you so sexy, baby? Now dream like taxi, baby. Now life long AC.
Assalam alaikum, assalam alaikum, assalam alaikum, assalam alaikum, assalam నిన్ను చూసి heart beat.
Hey, assalam alaikum, assalam alaikum, అసలే టైగరు దూకుతుంటే.
She's a boomer, she's a boomer. Baby, she's gonna make you a dreamer. She's a steamer, steamer. She's a steamer. She's gonna eat you up like a creamer. Hey, పాటు పాటు నిన్నే చూసి పెయింట్ నా మైండ్ కమాలేని కోమా కళ్ళ ఎలా పట్టుడు.
స్వీటు స్వీటు నీ మాటలతో వెచ్చ మాకు సౌండ్ మూడు వస్తే ముద్దు ఇస్తా మరో 100.
Baby, నీ కత్తి లాంటి కళ్ళు, baby, నీ చూపులోన ముళ్ళు, baby, నీ బిల్లు లాంటి వాళ్ళు.
Baby, నీ మాటలు పేరు, baby, నీ లుక్కులు తెగేలు, baby, నీ టచ్లో దగేలు.
అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం నిన్ను చూసి హట్టు బీటే.
Hey, assalam alaikum, assalam alaikum, అసలే టైగరు దూకుతుంటే.
Hot hot నడుమంపుల్లో cute cute మెలికుంది, రాత్రిరేళ్ళ రెయిన్బోలాగా గుచ్చుకున్నది.
మత్తు మత్తు మగమేసంలో అల్టిమేట్ పవర్ ఉంది, రంగు పూల రన్వేలోకి లాగుతున్నది.
Baby, నీ పంచదార లిప్స్, బేబీ, నీ తీన్మార హిప్స్, బేబీ, నీ చూడిదారు హుక్స్.
Baby, నువ్వు పెంచుకున్న పేసు, baby, నీ పేరుకున్న ప్రేసు, baby, నీ పంచుకున్న కోర్సు.
అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం వాలేకుమ్, అస్సలాం నిన్ను చూసి హట్టు బీటే.
Hey, assalam alaikum, assalam alaikum, అసలే టైగరు దూకుతుంటే.
The big noise of rules!
Baba! Baba!
Narasimha. Ayya yaro an rufe shi. Ai na ɗaga babanka daga nan gurin saboda tsaro. Ashe hakan yayi daidai. Abin da zan gaya maka shine gobe zan kashe babanka. Wannan tsibirin kuma bana buƙatar sa. Waɗannan ƙofofi ba za su sake buɗewa ba. A nan ciki zaka mutu saboda ba ruwa kuma babu abinci. Sai an jima.
Ku to, ku to, kamata yi mi sauri mu bar nan gurin.
Jari, ina za ku je?
Ina kuma zan je mai gida baba? Kawai dai waɗannan 'yan matan suna so su ga gari ne.
Kai za ka je ganin gari, shi kuma ɗan wanka ya je ganin tsibiri, ni kuma me zan gani ke? Mahaifinku zai mutu. Idan babanku ya zo gobe, to ka yi tsayuwa kamar haka.
Aje.
Maraba Mejo, maraba. Daga ƙarshe gashi dai ka kammala, na taya ka murna. Saura gwaji ko?
Wannan shine mafi muhimmin sashi a tare da wannan na'ura.
Mejo, barka da safiya, yanzu makami a shirye
Sai tashi akan wanda kake hari.
Abokai, wanda muke seti yana kan gada ne. Kuma wannan gada kilomita 12 ne daga nan gurin. Ina zuwa. Peter, yi magana Peter.
Ina tare da kai labai.
Peter, ko za ka iya daga hannunka?
Ka hai da kyau, amma ina makamin yake?
Ai makami yana gaban ku.
Ai na kenan.
Ku kalli can. Meja, bayyana musu.
Kai, kamar almara.
Yanzu saura abin setin ku. Ya haƙuri Mejo. A cikin kwanta rage bayan na sai da makami sai kuma ranka.
Haba, ya za ka yi ba haka? A, na roƙe ka kada ka yi haka. A, kada ka yi, na roƙe ka, kada ka yi, a. Baba na roƙe ka, kada ka yi.
Kai sai aka yi wannan ya fito.
Ta hanyar da ya samu yi suburbuɗe ya shiga, ta nan ya samu yi suburbuɗe ya fito. Bayani fa ne a nazarance.
Kai, ku dakatar da shi. Ku kama shi. Kai! Peter! Makami! Makami! Kai! Ai makamin zai lalace. Zan sake maka mutanen ka tafi da su. Mejo, je ka, tafi.
Ya na su biyu.
Duka yayanka ne, tagwaye ne. Sa baka labari daga baya amma ka je. Je ka yanzu yanzu nan. Kai, kada wani ya harbi. Idan ba so kuke mu ƙone ba, kar wani ya harbi.
Yawai ba zai yi aiki ba, ya bar ma bindigar ya tafi da kunamar.
Mejo, ka dawo min da kunamar.
Ɗana zan bawa.
Ka karɓa ka isa.
Kai, ku kama shi, ku riƙe shi.
Shashashin banza, su kullum a cikin faɗa, kullum faɗa, kun shi za su shiryu. Ka kashe ɗan Brahmin zunubi ne, zaka iya kuma rasa ɗaya kafar ka ma.
Wuce!
Ga duka alamu wani bai ma san me zunubi ba.
Idan har kana raye, abota sam za ta rasa ma'anarta a duniya. Ku sake ni.
Narsi?
Uwar gida.
Kada ki motsa.
Mai gida baba? Wancan matar fa?
Eh? Babar ku mana. Wai ne kan zan dinga gabatar da kai ga mutanen gidanku?
Narsi!
Nasiba!
Wayo! Wayo! Wayo!
Kai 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 kai, ku daina kuka yara nan, ku daina, ku shiru.
Malami na?
Ah?
Za mu tafi kallon majigi, saboda haka ka kula da yara.
Ba komai.
Sai mun dawo batu.
Sai kun dawo candu. Kai, da ni fa ya kamata a ce na auri babarku. Sai mamata ta kama ni kuma na shiga matsala.
Kai mu keke.
Ah?
Abin sha na ya ƙare.
Sai ka sha jini na ai. Haka sai kai ta kwankwada har ya ƙare ni ma na mutu. Gaba ɗaya na kashe kuɗaɗe na wurin kula da kai.
Ga waɗannan su ma aiki nake musu. Nawa zan samu kuma na wani tsawon lokaci?
Daga shago fa.
Shago kuma. Mutane suna kiwon sha'awa ga karnuka da maguna. Ni kuma nawa abin kiwon fatalwa ce.